Bismillahirrahmanirrahim. Kwaɗon duniya, kashi na 8. Tijjani dai daga cokali biyu bai sake kai abincin bakinsa ba. Dama a ƙoshe yake, kuma ba don abin da ya faru ba, ba zai kai ko cokali ɗaya bakinsa ba. Danja, Samira danja wutar baya. Allah ya dafa miki bani ƙwarin gwiwa akan abin da na cicciɓo. Wannan dare dai haka suka kwana, ita a cikin ɗaki yayin da shi Tijjani ya kwana a falo. Domin ko da ya shiga cikin ɗakin ya gwada yi mata magana, shiru ta yi masa. Ya yi juyin duniyar nan amma ta ƙi tanka masa. Ganin ran shi yana neman ɓaci ne ya sa ya bar mata ɗakin ya dawo falo ya kwanta. Samira bata kwanta ba har sai da ta samo mafita ga damuwarta. Sannan ta iya kai haƙarƙarinta kan gado duk da cewar ba ta da yaƙinin yin baccin. Domin izuwa yanzu da take jin ta samu warakar damuwarta, Allah Allah kawai take yi gari ya waye ta gabatar da ƙudurinta. Da asuba fuskar Samira a kumbura ta tashi, idanunta sun yi mata nauyi saboda kukan da ta kusa kwana tana yi. Ko da ta idar da sallar asuba, zama ta akan sallaya ta kwantar da gefen kanta akan gado. A haka Tijjani ya shigo ya same ta. Nan ta ɗago da kai ta gaida shi yana zama a bakin gadon. Ta so ki kwanta, na san baki samu kin yi baccin kirki ba. Sau wajen huɗu ina leƙowa ina ganin ki sai juye-juye kike yi. Wai me yake damun ki ne, Samira? Ta miƙe tana naɗe sallayar da take kai tare da cire hijabin jikinta. Me yake damuna fa kake cewa? Kana nufin abin da kai min bai isa hujjar da za ta hana ni bacci ba? Chatin fa kake yi da 'yan mata, kuma a gabana. Sai ta fashe da kuka. Nan ya saka hannayensa ya janyo ta zuwa jikinsa. Abin da nake so na fahimtar da ke tun jiya kenan amma kika ki fahimta. Ni ba da 'yan mata nake magana ba, Samira. Mas'ud ne ya turo min wasu kaya shine nake dariya. Domin baki ga yadda nainai da shi akan ya sayi kayan ba amma ya kiya. To shine fa ya turo min wai kayan nan zai siya, ya za a yi? Shine fa ya saka kika ga ina dariya. Amma ba wai abin da kike tunani ba. Ya za a yi ma in yi magana da 'yan mata a gaban ki, Samira? Ko da zan yi soyayya da 'yan mata ai ba zan so na ci zarafin ki ba. Ta buɗe baki za ta yi magana ya sa hannuwansa duka biyun ya rufe mata baki. Zo mu kwanta ki samu ki huta, kin ji? Akwai bacci a tattare da idanunki. Da yake an ce tsakanin miji da mata sai Allah, nan suka kwanta kamar komai bai faru ba. Can sai sautin munsharinsu ne kawai yake tashi. Sababban aman da ya sarƙafe ta ne ya tashe ta cikin barcin da ya ɗauke ta mai daɗin gaske. Da gudu ta fito ta tsuguna a bakin makwarara ta dafe hannuwanta duka guda biyun a ƙasa. Nan ta fara kwarara amai kamar za ta amayar da kayan cikinta. Kamar a mafarki Tijjani ya ji ana amai, don haka ya buɗe idanuwansa a hankali. Sai ya kula babu Samira a gefen shi, kuma aman a tsakar gida yake jiyo tashinsa. Da sauri ya fito ya ga Samira ce, nan ya ƙarasa kusa da ita cikin firgici yana yi mata sannu. A hankali aman yake raguwa har ta gama ya ɗauko buta yana zuba mata ruwa. Nan ta wanke bakinta. Ko da ta gama sai ya kama ta zuwa falo domin ya ga idan ya barta tana ƙoƙarin tashi da alama faɗuwa za ta yi. Gaba ɗaya ta galabaita. Nan ya zaunar da ita sannan ya taɓa wuyanta. Ki ɗan huta sai mu tafi asibiti, kin ji? Gashi ma kuma jikin naki babu zafi. Me yake damun ki? Nan ta girgiza masa kai sai kuma hawaye shar kamar an buɗe famfo. Lafiya kuma? Menene kike kuka? Ko wani wajen ne yake yi miki ciwo? Ya furta yana dafa da kafaɗarta. Samira ta sake girgiza kai a hankali ta ce da shi, Babu wajen da yake min ciwo. Asibitin ne dai kawai ba sai mun je ba. Ban gane ba sai mun je ba, bayan kuma baki da lafiya. A'a, ba zan yarda da wasa da lafiya ba, ke kanki kin sani. Jarumar zuciyarta ce ta farmake ta ta saka mata dakiya. Nan ta saka bayan hannuwanta ta goge hawayen kafin ta kalli Tijjani cikin ido ta ce da shi, Ai da ka damu da lafiyata da baka bar ni tsawon sati 2 ba, kai baka zo ba, kuma kai baka yi waya ba. Sannan idan na kira ka baka ɗauka. Jiya kuma na dawo gidanka amma tamkar babu ne a cikin gidan. Nan ya dafe gefen kansa yana dariya. Ba mun gama wannan maganar batun jiya? Ba kuma na baki haƙuri ba? Ko baki karɓa ba? To me ya dawo da maganar yanzu? Samira ta yi ajiyar zuciya. Haka ne, to ciki ne da ni, kuma yanzu ne ya cika sati 3 idan har lissafi na ya zama daidai. Wani tsalle Tijjani ya doka ya kankame ta cikin farin ciki yake jijjiga ta. Kada ka ɓalla mini da cikin naka mana, irin wannan daƙuma haka? Ta ce da shi tana dariya ƙasa-ƙasa. A hankali ya sake ta cikin taka tsantsan kamar wani ƙwai. Habibiya, kina da wannan albishir ɗin amma kika kasa turo min ko da saƙo ne? Ba sai idan kana duba saƙon nawa ba? Ko da yake ai da gangan ma na ƙi faɗa maka.
Tunda ni ma baka damu da nawa farin cikin ba. Nan ya zauna yana ta mata rantse-rantse tare da shata mata layin uzurrukan da suka katse shi. Daga ƙarshe ne ya mata alƙawari akan cewa hakan ba zai sake faruwa ba. Saboda farin ciki yau Tijjani ko fita bai yi ba. Nan ya ce Samira ta zauna, ya share mata gida tare da goge ko ina. Duk inda ya tabbatar ya yi ƙura sai da ya gyara mata har wardrobe ɗinta. Abinci ma shi ya yi, ita kuma ta zaɓa abin da take so ya dafa mata. Duk motsin da za ta yi yana yi mata sannu kamar wannan ne karan farko da ta samu ciki. Domin ita ko a cikin farko ma bai yi murna kamar irin wannan murnar da yake nuna mata a yanzu ba. Da yamma ya shirya ya ce mata zai je gidansu. Saboda zargin da take masa ta ce za ta bi shi, ai ita ma ta daɗe bata je ta gaida su ba. Bai yi mata musu ba, kuma ko da suka je mutanen gidansu sun karɓe ta hannu bibi cikin sowa da farin ciki. Ƙannensa sai kawo mata abubuwan ƙwalam da maƙulashe suke yi. Wadda take da tabar malam ce ta je ta ɗauko mata, wato Sumayya. Nan ma ta sake kawo mata albishir. Ba ƙaramin daɗi hakan ya mata ba, domin zuciyarta kwata-kwata bata kwaɗaita mata ta sha su ba har sai da ta gansu a gabanta. Nan ta dubi Sumayya ta tambaye ta cewar a ina za ta samu fara. Sumayya ce ta karɓa ta siyo mata a bayan layinsu. Nan take kwa yawunta ya tsinke tun ba a kawo mata ba. Su Umma dai kallonta kawai suke yi domin sun fahimci yanayin da take ciki. Don kuwa ko kwanon shinkafar da aka zuba mata ma bata buɗe shi ba. Bayan lokaci kankani ne Tijjani ya ce mata zai je ya dawo, domin akwai saƙon da zai karɓa a hannun wani abokinsa da za su haɗu a waje. Ganin idanun su Umma ne ya hana ta tuhumarsa, domin ko rantsuwa ta ta san ba za ta yi kafara ba. A zuciyarta tana jin cewar Tijjani kawai ƙarya yake mata. Babu wani abokinsa da zai gani, kawai zai dai je wajen budurwarsa ne. Bayan fitar Tijjani ne duk fara'ar fuskarta ta ɗauke. Nan ta rufe bakin ta ruf. Ko surutun da su Sumayya suke yi mata da kai kawai take amsa musu. "Anti Samira, ko baki da lafiya ne naga gaba ɗaya kin yi shiru?" Cewar Sumayya. Kai ta ɗaga mata, tare da ce mata kanta ne yake ciwo. Da sauri Umma ta shiga ɗaki ta ɗauko mata paracetamol ta ce da ita, "Ungo wannan, ki sha kada ya saka miki zazzaɓi. Har ma da surutun yaran nan da suka zo suka tasa ki a gaba. Kai, ku tashi ku bata waje ta huta." Nan ta kori su Sumayya suka tashi suna yi mata sannu fuskar su da alamun alhini. Bayan ta sha maganin ne ta ce wa Umma za ta koma gida. Nan Umma ta dube ta cike da zargi ta ce da ita, "A'a, ba cewa ya kada ki tafi ba, ki jira shi ku tafi tare? Ko wani abu ne aka yi miki, Samira?" Samira ta yi dariya kawai. "Babu abin da aka yi min, Umma. Kin san su idan suka haɗu sai Allah, musamman ma idan aka ce sun sake samun haɗuwa da Mas'ud. Ƙila sai su kai isha'i suna surutu ba tare da sun san cewar lokaci yayi ba. Kawai tunawa ne akwai ƙawata da ta ce za ta zo gurina, kada ta zo bata same ni ba. Shi yasa ma na ce zan tafi." Ta furta tana ɗaukar jakarta. Umma dai bata ji daɗi ba, domin ta fara shinshino akwai wata a ƙasa. Ƙila ta fahimci ba wajen aboki mijinta zai je ba, ko kuma ya faɗa mata zai ƙara aure ne. Hakan dai Umma ta zarga a ranta. Da sauri ta watsar da tunanin da take yi a cikin zuciyarta ganin har Samira ta fita tsakar gida. Nan ta kira su Sumayya ta ce su raka ta tunda ba ta jin daɗi. "Kai Umma, ai da kin bar su. Ba fa nisa, yanzun nan zan isa gidan." Girgiza kai Umman ta yi. "Su zo dai su raka ki. Idan kun je bakin titi ki shiga a daidaita sahu, kada ki ce za ki tafi da ƙafa." Haka ba dan taso ba 'yan matan suka biyo ta suna yi wa Umma sallama suka fita. A hanya Sumayya take binta mata ta ji kamar yayansu zai ƙara aure. "Anti Samira, amma fa kada ki gaya wa kowa cewar a bakina kika ji. Ni ma abin da yasa na ji yayar ƙawata ce yake so. Wallahi ko dacewa ma ba su yi ba. Baki ganta ba wallahi. Ko ma me yaya zai yi da ita?" Sumayya ce kawai take ta zuba tana gaya wa Samira abin da yake faruwa. Amma tuni bata san cewa Samira gaba ɗaya zuciyarta ta rufe ba. Kunnuwanta ne kawai suke jinta, amma ta daina fahimtar me take gaya mata. A haka har suka rabu bata iya furta ko da kalma ɗaya ba, domin banda yaƙe babu abin da take yi. Tana sauka a daidaita sahu ai bata kalli ko ƙofar gidanta ba, ta nufi gidan maman Hasiya. Da gudu-gudu ta afka cikin gidan. Matan da suke zaune suka miƙe kusan dukkansu suna kallon ta a tsorace. "Lafiya Samira? Waye biyo ki da gudu haka?" Wata mata wacce da alama ta fi kowa tsorata ta bi bayan maman Asiya da cewa, "Faɗa mana, mu nemi wajen ɓuya, Allah ya sa ba mahaukaci ba ne ba." Jin hakan ya sa sauran matan suka fara tsima kamar waɗanda ake kaɗawa gangi. Kaɗan ya sa wasu ba su saki fitsari a tsaye ba. Maman Asiya ma wacce ita ce ta yi tambayar mutuwar tsaye ta yi. Jikinta ne kawai ya bata ƙila abin da ya biyo Samira ya fi mahaukaci ma.
Domin ba ƙaramin abu ba ne zai sanya tsoro a idanunta da take gani a yanzu. Wani dogon tsaki Samira ta ja tare da wurga musu harara tana ajiyar zuciya. Ku dai wallahi banzaye ne, matsoratan banza, matsoratan hofi. Babu abin da kuka iya sai surutun banza da gulma. Idan kun gama tsamar sai ku zo nan dan Allah, domin ni abin duniya ne ya dame ni, mafita kawai nake nema. Tsoron kowa ne ya janye daga kan fuskarsa, sai kuma aka shiga dariya da shewa, kafin kowace ta nutsu ta soma fuskantar Samira domin jin abin da yake tafa da ita. Wata masifa ce nake neman fadawa a tsakar ranar nan wallahi. Mijina ne zai ƙara aure. Shi yasa duk kuka ganni a burkice. Da ƙyar fa nake ganin gabana a lokacin da na taho. Cikin ƙanƙanin lokaci fuskarsu ta sauya ta daƙune, kowace sai muzurai take yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lallai Samira, tabbas masifa ce take tunkaro ki ba ma ƙarama ba. Ai ko a ma'auni babu wanda ake auna wannan tashin hankalin da shi. Na shiga uku ni Lantana. Cewar maman Asiya da ta ɗora hannu aka kamar wacce aka kawo wa saƙon mutuwar iyayenta. Gaskiya fa kin yi ƙoƙari. Ni ai da ni ce ba zan iya ko da motsi ba a lokacin da mijina ya faɗa min cewar zai ƙara aure. Ƙila ma ni mutuwar zaune zan yi. Cewar wata. Nan fa aka kaure, kowace tana faɗin yadda zuciyarta take da rauni ko kuma tsauri akan kishi. Ko mace guda ɗaya ba a samu ba da ta ƙarfafa wa Samira zuciyarta wacce ta fi tasu rauni. Samira ce ta janye tagumin da ta yi daga kan fuskarta. Nan ta girgiza kai cikin takaici tana tauna leɓenta na ƙasa ta ce da su: Da duk kun bar wannan labaran naku, ni dai kawai ku samo min mafita. Domin wallahi ina jin zan iya kashe duk wacce ta kuskura ta tsallake layin da na shata tsakanin kowace mace da mijina. Ba kuma ina jin idan na kashe ta zan huce ba. Ko kaɗan, zuciyata ba za ta huce ba. Domin idan akwai abin da ya fi mutuwa jin zafi, zan zartar mata. Wayyo Allah na, gaskiya Tijjani bai yi min adalci ba. Zuwa yanzu kam gaba ɗaya fuskarta ta jiƙe da hawaye, idanunta kuma sun ƙanƙance, maƙoshinta kuwa ji take yi tamkar ana soya shi. Maman Asiya, dan Allah ba ni ruwan sanyi na sha. Ta ce tana buɗe bakinta kamar kazar da ta wuni bata sha ba a cikin tsananin zafin rana. Matan wajen ne suka koma kallon kallo a tsakaninsu. Fuskokinsu ɗauke da abubuwa tari, wasu na alhini ne, wasu kuma mamaki ne, wasu kuma ganin ƙarfin halinta suke yi. Maman Asiya ce ta miƙa mata ruwa a kofi tare da dafa cinyarta da ɗaya hannun nata. Nan ta kalli fuskarta ta ce da ita, "Kwantar da hankalinki Samira, ba za ta kai ki ga kisa ba, domin ba ma zai yi auren ba." Cikin wata irin kiɗima Samira ta wurgar da kofin hannun nata har ruwan da ta sha yana neman ƙware ta. Nan ta dafe kafaɗin maman Asiya tana girgizawa tare da cewa, "Da gaske kike ba zai yi auren ba? Ki tabbatar min dan Allah, maman Asiya." Kamar wata zarariya ta kalli matar da ke gefenta ta ce da ita, "Kun gani ko? Na san maman Asiya ita kaɗai ce za ta fahimci raɗaɗin da nake kwankwaɗa. Ba gashi ba, har ta ce min mijina ba zai yi aure ba." Nan kuma ta juya ta kalli maman Asiya ta ce da ita, "Na gode, na gode maman Asiya." Kama hannayenta biyu maman Asiya ta tana jijjiga ta. "Ki dawo hankalinki Samira, ki shiga nutsuwarki, babu abin da zai gagara. Ni na gaya miki Tijjani ba zai yi aure ba." "Na dawo, wallahi na dawo cikin nutsuwa ta maman Asiya. Ki gaya min me zan yi rashin ƙara auren Tijjani ya tabbata." "Kawai ki tanadi kuɗi. Zan kai ki wajen da kukanki zai ƙare. A nan ne ake share hawayen da ba za su ƙara zuba ba har abada." Ba Samira kaɗai ba, hatta matan da ke zaune zagaye da su sai suka zuba musu idanu suna kallon maman Asiya. "Naga duk kun zuba min idanu. Ko kuna nufin duk cikin ku babu wadda take da labarin malamin da ya wanzu a cikin unguwar nan? A can ƙasa fa, can sababbin unguwannin nan da babu gidaje. To wallahi aiki yake yi kamar me? Ina tabbatar muku ba dai a kira da aikinsa yankan wuƙa ba, sai dai a kira shi da yankan zabira, domin zabira ita ce ta yi dubun wuƙa a wajen kaifi." Cewar maman Hasiya. Mamaki ne ya bayyana a fuskar kusan duk matan, hakan ya nuna cewar ba kowace ce ta san da batun malamin ba. Samira bata bambanta da sauran matan ba, sai dai ita maimakon mamakin fuskar ta wani abu ne daban yake nunawa akan fuskar tata. "Ba wata hanya sai wannan?" Ta tambayi maman Hasiya. A cikin matan akwai maman Jiniyo, bata jima da dawowa unguwar tasu ba. Sai dai kasancewar tana da halayyar nuna iyawa da kuma iya yi yasa ba su fiye shiga sabgarta ba. "No Samira, kada ki ji ɗar.
Na rantse da Allah mazan wannan zamanin sai da malamai ake iya tafiyar da su. Last year ni ma kusan haka ce ta faru da ni. Ai tuni na fantsama na saita kan baban Jiniyo. Sai kin yi kamar kina yi kafin ki samu abin da kike so. Wani kallo Samira ta yi mata, nan ta tsuke bakinta tana jujjuya shi alamun mutum yana taune takaicinsa, ko kuma baya son janjanin batun da aka yi magana a kai. Mai yiwuwa mijina ya hauro daga wani zamani ne zuwa namu, domin ya bambanta da yadda kike fasaltawa. Shi nawa, zaman lafiya shi ke tafiyar da harkokinsa. Da zan bi malamai a kansa da tun kafin na aure shi na saba. Saboda ina son komai da zan samu daga gare shi ya zama na gaske ne ba wai jabu ba. Amma ya zan yi? Ya shata mana layin da bani da juriya a kai. Zan iya yin komai domin ganin na raba shi da kowace mace. Ni kaɗai ce tashi har abada. Tana gama faɗin hakan ta miƙe ta tashi ta fice daga gidan. Gaba ɗaya sauran suka bi bayanta da kallo baki a buɗe. Ko me take nufi oho? Wani irin jirwaye ta yi musu wanda ba kowacensu ta fahimci me take magana a kai ba. A ɗan wannan lokacin ba Tijjani ba hatta abokansa sai da suka shaida cewa ya rame. Saboda masifar Samira ba ta barin sa ya huta ko kaɗan. A lallai ta kafe kan cewar sai ya faɗa mata wace ce ko kuma ‘yar wane ne yake nema. Domin ta yi rantsuwa akan cewar ba za ta taɓa haƙura ba, bai isa ya kawo mata wata a cikin gidanta da sunan zama matarsa ba. Samira, nan fa gidana ne, kuma ke ma auro ki na yi. Ta yaya kike neman nuna mini cewa ke ce kike aure na, ko kuma ba ni da iko da ke? Ya sanar da ita a daren jiya da ta tashe shi yana tsaka da baccinsa. Naji, ba ni da iko da kai, amma ka sa a zuciyarka wallahi zan kashe 'yar mutane idan ya so ni ma a kashe ni, ko kuma in kashe ka, in kashe kaina, kaga shikenan kowa an yi biyu babu. Nan ta juya ta kwanta duk da girman abin da ta furta bata nuna ya dame ta ba ko akan fuskarta. Dubanta yake yi cike da mamaki. Haka ya kwana yana juya maganar ta a ƙasar ransa har yanzu da yake zaune a shagonsa. Shazali makocin shagonsa kuma abokinsa wanda wani lokaci sukan zauna su tattauna abubuwan da suka shafi iyalinsu idan har hakan ya kama. Shi ne ya miƙo masa hannu domin su gaisa. Ya dai oga, na ganka tun zuwan ka fa a wani jirkice kake, ko maganar auren ce ta tashi? Haka suke kiran sunansu da oga domin kowa ya ƙi yarda cewa shi ne ogan wani. Tijjani ne ya girgiza kai. Ai maganar auren nan ina ga babu ita oga, fasa ta zan yi. Kamar ya ka fasa? Ban fahimta ba. Ɗan shiru Tijjani yayi. Ba komai yake yi ba face jinjina abin da zai faɗa da kuma yadda Shazali zai fahimci maganar. Amma ba yadda zai yi. Yana buƙatar wanda zai tattauna da shi ya bashi shawara. Sai kawai ya fito fili ya gaya wa Shazali duk yadda suka yi da Samira. Dariya Shazalin ya dinga tuntsira masa har da sunkuyawa yana nuna shi da yatsa. Amma gaskiya kai ɗan iska ne. Na faɗa maka matsala irin wannan, amma sai ka kama yi min dariya haka? Tijjani ya furta yana kallon Shazali a fusace. Da ƙyar Shazali ya dakatar da dariyar da yake yi, ya yi tsalle ya hau kan kantar da take tsakiyar shagon. Dan ya dafa kafaɗar Tijjani cikin sauran dariyar da har yanzu bata bar ci ba. Haba, wuce mana oga. Maganar ce na ji ta kamar tatsuniyar yara. Ai wannan barazanar tsohon yayi ce. Ta yaya za ka bari ta tsorata ka da ita? Tijjani ya ɗan muskuta yana gyara zama ya ce da shi, baka san wace ce Samira ba wallahi. Samira sam a rayuwarta ba ta kuri, ba ta cika baki. Duk abin da ta ce za ta yi wallahi sai ta aikata shi. Tsaki mai ƙarfi Shazali ya ja tare da taɓe baki yana yi wa Tijjani wani irin kallo. Kawai dai ka ce min kana tsoron matarka oga. To bari ka ji, su mata da ka gansu ba a sakar musu fuska. Idan za ka fito ka zama namijin gaske a gidanka to ka zage dantse. Duk abin da za ka zartar, shi za ka yi, ba wai abin da take so ba. Ka yi haƙuri da abin da zan faɗa. Amma gaskiya akwai matsala a gidanka. Sai ka gyara wa wannan matar taka zama da alama ka sakar mata da yawa. Shiru Tijjani yana juya maganganunsa a zuciyarsa. Nan ya fara shinshino ƙamshin gaskiya a maganar ta abokin nasa. Lallai bayan son da yake yi wa Samira, har ma da ‘yanci mai yawa da ya bata a cikin zamansu. Shazali bai yarda ya rabu da Tijjani ba, har sai da ya tabbatar da cewa ya yarda da duk abin da ya faɗa masa, tare da ɗaura ɗamarar aure babu gudu ba ja da baya, ko da kuwa mai Samira ta ce za ta aikata. Gani yake yi kawai kuri ne da cika baki.
So masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa.
Bari mu tattara ƙunshiyar labarinmu a nan, ku jirace mu domin jin wace waina za a toya.